Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ka manta baka mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, don Allah ka daure ka danna subscribe kamar haka, sai ka danna alamar ƙararrawa kamar haka, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau, shin ka san yadda za ka canza shekarunka na haihuwa a Google account ɗinka, ma'ana Gmail account ɗinka? To idan baka sani ba, ka biyo mu ka sha kallo. Amma kafin in kai ga nuna muku yadda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta baka yi mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sai ka zaɓi alamar ƙararrawa, daga nan sai ka zaɓi all. Shi zai baka dama da zarar mun ɗaura bidiyo a sanar da kai. Abin da nake so in nuna muku cewa akwai wasu lokuta wanda mutum zai je yana ra'ayi ya canza shekarun shi ya koma, ma'ana a ce backdating, ya canza ya rage shekaru ko ya ƙara shekaru. Saboda kun san Gmail yana da matuƙar muhimmanci a yanzu. Kowane mu'amala na yanzu na zamani, musamman mai amfani da kwamfuta ko waya, yana da buƙatan ya sami amfani da Gmail account. To idan ya kasance ka riga ka sa Gmail account ka same shi, kuma wannan Gmail account ɗin ya maka komai, sannan kuma ka rarraba shi wurare daban-daban kana amfani da shi, sannan kuma sai ya zama cewa shekarunka sai ya ƙanƙanta a abin da ka yi wajen buɗe shi, to ko kuma shekarunka ya yawa, kana so ka gyara shi, saboda shi ma wani information ne na musamman wanda ake da buƙata, za a iya bincike a kan shi a gano idan ka ba da bayani. Yauwa, abin da za ka yi, sai ka zo ka nemi akwatin Gmail ɗinka, misali Google inda kake ansan saƙonni. Za ka nemi Gmail ɗinka, misali wannan shine Gmail, sai ka danna a kai ka buɗe shi. To ka lura da kyau daga nan sama, ka tabbatar cewa shine, saboda zai kasance ƙila kana da abu da yawa, kana da Gmail da yawa, sai ka tabbatar wanda kake so ka canza ma wannan shine a nan. To abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna a kan shi. Idan ka danna a kan shi, to daga nan sai ka zo ga inda aka rubuta account nan gurin, kun gan shi? Kun gan shi, account. To sai ka danna a kan shi. To bayan ka danna a kan shi, abin da za ka yi nan gurin, kun gani, ku lura ga yadda nake jan su, kun gan su? To sai ka zo nan gurin wajen personal info ɗin nan, ga wani wurin da aka rubuta personal info. Idan ka shiga personal info, kun gani gashi nan, kun ga gashi misali yanda na yi, kun ga nan gashi nan shine nan sunan account ɗin kenan. Wannan shine abin da nake nufi canza shekaru. Sai ka zo ka danna a kan shi. Idan ka danna a kan shi, kun gani? To nan gurin sai ka zo ka editing yanda kake so. Misali nan gurin bari in mai da shi 84, bari in mai da shi 84. Kun ga na koma da shi 84. To wannan hanyar za ka bi, sai ka zo ka danna save. Ka gani, za su sake tambayan ka, za su yi updating. Kaga shi kenan, ai ka yi updating shekarunka kenan, ba ka da wani matsala. Ko da bincike ya tashi ba zai sha bamban da takardun makarantanka ba. Saboda haka wannan hanya ita za ka bi ka gyara Gmail account ɗinka. Wannan idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media. Idan ka manta ba kai mana subscribe ba kuma, ko sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai.